A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai ƙera dinari, kamar wanda yake yana narka shi ya mai da shi wani abu daban, ko a warwaro, ko ɗan kunne, ko zobe, ko na makamancin wannan. Mai yin irin wannan aikin ya iya art, ya iya rubutu, ya san yadda zai zazzana, ya yi moli, ya narka shi, ya zuba shi, ya zamanto ya mai da shi wani abu. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 73, babu jimi, babu da yake magana akan harba jimi, ke cewa duk wanda ya mafarkin mai narka ainihin dinari da azurfa ya mai da su wani abu, lalle yana nuna cewa lalle ganinsa wasu bayi ne ko kuyangu za a haɗu da su. Wani lokacin kuma ilimi ne wanda za a yi koyi da irin wannan a cikin al'amura wanda suke masu rikicewa. Ma'ana, Allah zai haɗa mutum da wani mutum mai ilimi wanda ilimin nashi yana watan kiyaye ko yana gyara al'amura da suka rikice. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.